Jama'a masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta a cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda Abinka da Mai Sule kafin kwana 7 ya nemi 'yan mata uku 'yan gaske aka bashi, da ya mula sai ya ce a sa su lalle gaba ɗaya, aka sa su, aka yi biki, aka gama, muka yi zaman mu lafiya lau da matan nan nasa, ba sauran mai kuka da wani. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Da Aku ya kawo nan ya ga gari bai waye ba, sai ya dubi Musa ya ce, "Don Allah kai ƙoƙari, ka yi abin da kowa zai yaba, ka tabbata wata dabararka da wani tsoro duk ba su hana maka mutuwa, domin duk ran da ajali ya kira, ko babu ciwo aje." Kamar sarkin yaƙi yana zaune lafiyarsa lau, amma ran da ajalinsa ya sauka, sai da ya sayo wa kansa halaka. Musa ya ce, "Ai sarkin yaƙi ya samu lafiya har ya tafi tare da sarki." Aku ya ce, "Ba sarkin yaƙi na nan garin nake magana ba, ina zancen sarkin yaƙin Nuraini ne." Musa ya ce, "Ina ne Nuraini? Ban taɓa jin sunan wannan gari ba, balle sarkin yaƙin su. Me ya sanya ya siyo wa kansa halaka?" Aku ya ce, "Yanzu kuwa ka ji. Wata shekara mutanen ƙasar Suraida suka kai yaƙi ƙasar Nuraini. Mutanen Suraida suka kori na Nuraini, suka kashe musu jama'a mai yawa. Suna ta murna za su shiga gari. Ashe sarkin yaƙin Nuraini ya shirya waɗansu dakaru suka biyo jama'ar Suraida, suka yi musu zobe, suka hana su gaba, suka hana su baya. Da wani dakaran Suraida, wai shi Barde, ya ga za a halaka su nan tsaye da yunwa ma kaɗai, sai ya ce wa ‘yan uwansa, ya kamata mai ƙunar baƙin wake, kada mu mutu a nan, mu bar wa na baya abin faɗi. Suka yarda, suka tasamma mutanen Nuraini. Barde ya fara kaiwa ya soki wani ɗan saurayi ya mace. Mutanen Nuraini suka kashe yawancin mutanen Suraida. Aka kama Barde, har an fara sassare shi, za a kashe shi. Sarkin yaƙi ya ce a ƙyale shi, ya sa aka ɗauke shi aka kai shi gidansa, ya yi ta jinyarsa kamar ɗansa ba dare ba rana. Kullum da safe sai ya zo ya tambaye shi yaya ya ƙara ji. Shi kuwa sai ya amsa, na gode Allah. Yana nan gidansa baya iya tashi har wata guda. Sa'an nan ya fara tashi da sanda yana daddogarawa. Sarkin yaƙi na bin sai yana tare shi, kar jiri ya kwashe shi ya faɗi. Bayan 'yan kwanaki ya fara tafiya ba sanda. Ran yana tattakawa ya dube shi ya ce, "Yi tsalle mu gani in kana iyawa." Barde ya yunƙura kamar zai yi tsalle, sai ya ji baya iyawa. Ya dubi sarkin yaƙi ya ce, "Baba, ai bana iyawa, sai dai an ƙara kwana 2." Bayan kamar kwana 7 da sarkin yaƙi ya ga lalle Barde ya warke, sai ya ce ya tsalle ya gani. Ya yunƙura ya yi tsalle, ya buga ƙafa, ya dube shi ya durƙusa ya ce, "Allah ya taimake ka kamar yadda ka taimake ni." Sarkin yaƙi ya ce, "Alhamdulillahi tun da ka warke." Sai ya nufi cikin gida, ya ɗauko masu guda biyu, ya fito da su waje. Barde ya ce, "Mu je bayan gari yawo, mu shawo iska." Barde ya ce to, ya karɓi masu ya riƙe har suka isa bayan gari. Da isarsa sai sarkin yaƙi ya ce masa, "Zaɓi ɗaya." Barde ya ce, "Me za mu yi da su?" Sarkin yaƙi ya ce, "Kai dai zaɓi ɗaya na ce." Ya zaɓi guda gajere, ya miƙa masa dogo. Da ya karɓa sai ya ce masa ya tsaya nan, shi ya ja da baya kaɗan. Yaƙi za su yi, yaƙi ko na sosai ba na wasa ba. Kowa ya samu ɗan uwansa ya kashe. Da Barde ya ja ka sai ya yadda nashi, ya ja da baya ya ce, "Subhanallahi, Allah ya sawwaƙa in yi yaƙi da kai." Sarkin yaƙi ya ce, "Ko kana ƙasa kana dabo, sai ka yi cikin yaƙin da muka yi da ku watan jiya, ina da ɗa, kai ka sa mashi ka tsire shi. Na neme ka ƙasa da bisa lokacin nan, na rasa, sai daga baya har an yi maka raunuka za a kashe ka, na ganka, na ga in na kashe ka sa'an nan ban huce ba, don lokacin nan kusa kake da matacce, saboda haka na ce a ƙyale ka. Na ajiye, na jiyace ka, sai yanzu da na ga ka warke, ka iya jin zafin da ɗana ya ji, nake so in rama masa, ko da yake ba shi da rai, yana kan ƙoƙarinsa ka kashe shi, saboda haka ni kuma nake so in kashe ka a bisa ƙoƙarinka. Ba sa'ad da kake ba wani makami a hannunka ba, yanzu ko kana so ko baka so sai ka ɗauki mashin nan ka taso mini, sa'an nan ni kau in tsire ka. Barde ya tuban duniyan nan ya ƙi ji, sai ya ce a ransa, dama ni kusa da matattu nake, shi ya kuɓutar da ni, to tunda Allah ya nufa domin in ƙara shan ruwan wata guda ne kaɗai aka nufe ni da tsira da fari, ai sai in yi godiya. Ya ɗauki mashi ya riƙe.
Ko da sarkin yaƙi ya ga ya riƙa, sai ya zaburo zai tsire shi, yana tsaye yana kalmar shahada, Allah mai aikata abin da yake so. Wallahi yallaɓai, kafin ya kawo gare shi sai ƙafarsa ta faɗa cikin wani rami, ramin kuma na kurege, mashin ya kafe daga baya, yunƙura wannan da yake yi da fushi sai ya faɗi da baya. Mashin nan take ya tsire kansa, bai ko motsa ba. Da Barde ya ga haka sai ya rungume shi yana kuka, ya sa hannu a kai ya shiga gari yana kuka, ya gaya wa sarki yadda duk aka yi. Aka zo aka iske shi, aka yi ta mamaki, aka rufe shi. To tun daga ranar nan Barde ya ɗauki alƙawari yana kawo wa iyalin sarkin yaƙi abin da za su ci, har ya kawo musu awaki su sayar su sayi hatsi, duk dai wai don saboda alherin da sarkin yaƙi ya yi masa. Musa ya ce, wallahi in ni ne ko ƙasa ba ni baɗa musu, tunda yake ba da niyya ta gari ya yi min alherin ba. Aku ya ce, ai ba kai kaɗai ba, kowa ma ya ji wannan labari haka zai ce. Musa ya yunƙura zai tashi, sai ya ji an yi assalatu, ba damar fita, kowa ya farka. Da azahar tai, waziri ya ga ba dai zai samu Musa ba, ta yadda ya ruɗe shi da Mahamudu na can na abin kirki. Sai ya sake dabara, ya rubuta takarda kamar daga Mahamudu, ya aiko tsohuwar nan ta kawo wa Musa. Da ya karanta sai ya ga an ce daga Mahamudu zuwa ga Musa, da ya karanta zuwa ga Musa ɗan uwana, rabin raina, gaisuwa mai yawa da so da yarda. Bayan haka, Musa, yanzu kana da rai har ka yadda aka raba mu ko? To gashi jiya na faɗa wajen Barde cikin mutanen Sinari, ya yi min raunuka, abin ba ko masaka tsinke, ga alamar da nake ji a jikina, ni da ganinka kuma sai a Darussalamu, tunda har ka manta da ni, baka iya ƙoƙarin da zaka zo mu nemi juna gafara. To shi kenan ba komi, ni na roƙe ka gafara, mutuwa dai kowa ka gani za shi ne. Musa, Musa, tuna zumunci Musa, haza wa salam. Da Musa ya karanta wannan takarda sai hawaye, tsohuwan nan kuma ta tsugunna ta yi ta yanka masa ƙarya, wai a gidansa ake jinyar Mahamudu. Wannan takarda wai shi ya bata da hannunsa da nata. Musa ya ɗimauce, mutanen gida suka rasa kansa. Da asubar fari tun bayin nan ba su yi bacci ba, sai ya kintsa ya nufi wajen Aku yana kuka, ya nuna masa takardar nan da tsohuwa ta kawo masa. Aku ya sa tabarau ya karanta, sai shi kuma ya fashe da kukan ƙarya. Ko da yake ya san takardar nan ba Mahamudu ya yo ta ba, makirci ne, sai ya ce wa Musa, sai kai shiri ka tafi. Musa ya ce, ina fa ga tafiya yanzu, ga bayi can ba su yi bacci ba. Dama abin da ya sa ka ga na zo nan tun da wuri, don in kawo maka takardar nan ka gani. In kuma kana da wani labari wanda zai ɗan faranta min rai, sai ka gaya mini tun yanzu, ko na ɗan ji sanyi-sanyi a zuciyata. Kada in taho an jima in sun yi bacci ka ce za ka tsaida ni har in zo in makara. Aku ya ce, haba ranka ya daɗe, in tsaida kai bayan na karanta wannan takarda, mahaukaci ne ni? Tun da dai ka ce kana son in gaya maka wani ɗan labari wanda zai sa baƙin cikin ka ya ragu, wannan shi ya fi komi sauƙi gare ni. Ga kujera nan zauna, don tsayuwa ba ta da amfani. Musa ya haye kujera ya zauna zugum. Aku ya yi kaki ya tofar da yawu ya fara. Wata rana waɗansu samari uku da abokan juna suka tashi daga garinsu za su wani gari neman aure. Kowanne ya yi wankin kayansa, suka yi ado, suka kama hanya. Suna cikin tafiya sai ƙaramin ya ce, ku ci gaba, ni na iske ku, zan ratse. Masu kallo, a nan za mu ɗiga aya a cikin shirin. Sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.